نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Asabar, 20 ga watan Jumada Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama shekara 1440, daidai da 26 ga watan Januwari, shekarar miladiya ta 2019. Wannan shine kaset na 45 cikin jerin kasusuwan karatun littafin Al-Istiqama, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wannan littafi na Al-Istiqama, Ibn Taymiyyah yana karantar da mu ne tafarki madaidaici da tsayuwa akan gaskiya wajen fassara nasoshin Alqur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, musamman waɗanda suke da alaka da as-sifatul khabariyya. Ibn Taymiyyah yana ta mana fashin baki akan maganganu da yake ɗaukowa daga littafin Al-Risalatul Qushayriyya ta Abul Qasim al-Qushayri. Yana magana akan mas'alar da shi al-Qushayri ya tafi zuwa ga cewa sauraron kaɗe-kaɗe da sauraron waƙe-waƙe babu laifi, hasali ma yana iya zama mustahabi ko ma ya zama wajibi, gwargwadon abin da ya faɗa na maganganu, musamman idan aka ce kamar yadda yake faɗa shi al-Qushayri, idan wannan waƙe ya zama zai taimaki mutum wajen gyaran zuciya da yin kyakkyawan niyya, kuma ya zama babu wani abu na ɓarna ko rashin arziki a ciki. Da Ibn Taymiya ya hakaito waɗannan maganganu kuma yana ta musu warwarar baki. Za mu tashi a inda yake cewa wa hatani al-muqaddimatani kilahuma ghalatun mushtamilun ala dalilin mujmal. Yace waɗannan shimfiɗa guda biyu da al-Qushayri yayi, shimfiɗa yana ishara zuwa ga maganar da Qushayri yake cewa halas ne sauraren kiɗa da sharaɗin kada mai sauraren ya ƙudurce wani abu na ɓarna, bi sharɗi Allah ya tafi da mahdura. Ita ce al-muqaddimatul ula in kuntuna. Al-muqaddimatu thaniya ita ce cewa abinda ya samar wa da mutum ragbatun fi ta'a wa ihtirazun min adh-dhunubi fa huwa mustahab. Duk abin da zai samar da mutum kwaɗayin biyayyar Allah da kuma ya tsiratar da shi daga sabo na daga cikin su waɗannan kiɗe-kiɗe, ya ce to wannan mustahabi ne ma, ya wuce matakin ja'izi ko halas kawai. To wannan su ne muƙaddima guda biyu da Kushairi ya kawo. Shi ne Ibn Taymiya yake cewa waɗannan muƙaddimomin guda biyu dukkaninsu kuskure ne, ba daidai ba ne, kuma dukkaninsu suna ɗauke da wani hujja ne, wata dalili, wata hujja ce dunkulalliya wacce min jinsi istidlali na irin abubuwan da suke kafa hujja da shi, mimma zannu min al-umum, irin zaton da shi Kushairi ya kawo cewa abin da yake riyawa akwai umumi a cikin faɗin Allah, alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsan, cewa al-qawl a cikin wannan ayar to listigraqil jinsi lil umumi ne, kowane zance za a iya saurare, inna ma bayan an saurara to sai a ware menene mai kyau sai ya aike shi. Malam yake cewa wannan umumin da Kushairi ya gina mun ji dama a baya kuskure, domin ya kawo hujjoji daga Alkur'ani mai girma, shi Ibn Taymiya kenan, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni zuwa ga akwai jinsin magana kala daban-daban waɗanda ba daidai ba ne sauraron su tun farko, balantana a ce za a tsame wani abu mai kyau a cikin su. Wannan ya nuni zuwa ga cewa kenan alƙawul a nan ba umumi ba ne. To irin yadda Kushairi ya kafa hujja da wannan aya, ya mata fassarar cewa alƙawul umumi, muka ji cewa ya faɗa kuskure, haka kuma ya sake faɗawa irin wannan kuskuren wajen waɗannan muƙaddimomi guda biyu. Wa bima wa'ada Allahu bihi fil akhirati min as-sama'i al-hasan, da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin zai bayar a lahira na as-sama'ul hasan, wanda muka ji cewa fahum fi rawdatin yuhbaru, suna cikin abin nan aljanna, suna sauraron kaɗe-kaɗe masu daɗi, wanda aka fassara cewa yuhbaruna a nan na daga cikin fassararsa sauraron kiɗa a aljanna. To kaga wannan shi ma.
Abin da zai faru ne a lahira bayan shiga aljanna. Sai al-Qushairi ya ɗauki wannan hukuncin sai ya kawo shi cikin rayuwar duniya, inda Ibn Taymiya yake mai mushi da martani cewa wannan ai ba zai yi ba. Akwai abubuwa da dama da suka halasta aljanna, idan ka yi su a duniya za ka samu matsala, hasali ma za ka iya shiga garari na ka rasa wancan na lahira, kamar shan giya, kamar ainihin wato abin nan auren mata fiye da huɗu, kamar wasu abubuwa da ya ambata, kamar cin abinci a kwanan zinariya ko azurfa ko sha a cikinsu, kamar sanya alharini. Duk waɗannan kaga an ba da labarin cewa muminai za su same su a aljanna, Allah ka samu a ciki. Amma kuma a nan duniya duka haramun. Yace to idan ma har an yarda da wannan fassara cewa yuhbarun bi ma'ana yastami'una ila al-ghina, to sai a ce hakan zai faru ne kenan ga waɗanda suka guje mishi a duniya, kamar yadda su ma duk waɗancan abubuwan za su samu ne ga waɗanda suka guje musu a duniya. Fa inna lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Ina fata mun gano wannan. Ibn Taymiyyah ya ce ولهذا نشأ من هاتين المقدمتين اللتين لبس فيهما الحق بالباطل قول لم يذهب إليه أحد من سلف الأمة وأئمتها. Ce don haka ƙarƙashin wannan muƙaddima da aka yi, wannan ƙa'ida gaskiya da ƙarya, idan an yi haka sai zama an rufe gaskiya kenan da gangan ana sani. To an haɗa gaskiya da ƙarya. Wannan abu da suka yi na haɗa gaskiya da ƙarya sai ya ja su zuwa ga tafiya akan wani tafarki, zuwa wata fassara wacce shine qaulun lam yadhhab ilayhi ahadun min salafil ummati wa a'immatiha. Wata fassara wadda ba a taɓa samun wani malami daga cikin malaman magabata ko limaman al'ummar magabata wanda ya tafi zuwa ga wannan fassara. Fa innahu wa in nuqila an ba'di ahli al-madinati wa ghayrihim annahu sami'a al-ghina. Ko da yake an cirato labari, labari ya tabbata daga wasu mutanen Madina cewa suna sauraren kiɗa. Falam yakun ahadun minhum annahu mustahabun fi din, amma ba su taɓa cewa mustahabi ba ne, ba su taɓa cewa addini ba ne. Wa mukhtarun fi shari'a aslan, ko su ce ma abu ne da shari'a take zaɓen shi take so a yi. Bal kana fa'il dhalika minhum yara ma'a dhalika karahatahu. Masu yin suna yi sun san cewa ba addini suke ba, kuma suna ganin ma abu ne na kyama. Wa anna tarkahu afdal, kuma suna ganin ma kin yi shi yafi. Aw yara annahu min adh-dhunubi, ko kuma ya zama wanda yake yana ganin ma saban Allah yake, amma dai ya riga ya jarabtu yana yi. Wa anna wa gayatu an yatluba salamatahu min al-ithmi aw yarahu ba. Gayar hukuncin da zaka ce salaf daga cikin mutanen Madina, wato magabatan mutanen Madina waɗanda aka ce an samo su da sauraren kaɗe-kaɗe, gayar al'amari ka ce yana sanin cewa zunubi yake, yana ta ƙoƙarin ya zai tuba, ya zama shi jaraba, ko kuma yana ganin shi halas, ɗayan biyu ne. Wato abin da ya faru shi kamar yadda Abdullahi dan Mubarak yake faɗi cewa kowane yanki daga cikin ƙasashen musulmai a wancan lokacin akwai wata abin nan zamiya da za ka samu ta baza gari a cikin wata al'umma, sai a taso ana ganin ta kamar daidai ne. Shine yake cewa kar ka bi fatawan mutanen Makka game da asar, wato cin riba. Mutanen Makka suna da fatawa da take halasta riba da auren mutu'a. Kada ka bi fatawar mutanen Madina game da sauraron kaɗe-kaɗe. Suna da fatawa, suna halasta fatawa, suna halasta abin nan, wato sauraron kiɗa. Kar ka bi fatawar mutanen Kufa game da arrafdu, aƙidar ƙyamar sahabbai. Sun taso a cikin ta zama musu al'ada, kamar yadda Zahabi yake ba da labari. Kar ka bi fatawar mutanen ƙasar Sham game da fito na fito da sarakuna. Su kuma ba su fito na fito da sarakuna a su abu ne da suka saba shi. Yanzu za a ɗauki makamai a yi kisa, ko a hau mumbari a yi kace-kace da sarki. Kar ka ɗauki fatawar mutanen Basra game da alƙadar, su kuma su ne tushen ƙadariya. Ga hadisi na a farkon Sahih Muslim da ke nuni zuwa ga haka. Sai kuma mutanen Khurasan Su kuma game da irja'i, su kuma su murji'a ne. To waɗannan duka kowane yanki irin biɗa da ta shahara a cikin su kenan. Biɗa ta narke a cikin su ta zama kamar al'ada ce, har ma ba a ganin ta a matsayin biɗa. Amma duk da haka malaman da ke wannan yankin daga cikin malaman salaf, wannan malami kamar yadda al-Imam Ibn Abdul Barri yake bada labari a cikin Al-Intiqa fi Fada'il Thalathati al-A'immat al-Fuqaha, yace kana mula'an bi sama'il gina'i, ya jarabtu da sauraron kiɗa. Kana mula'an, ya riga ya zama ɗan jin kiɗa. Yace qadima Baghdad wa ma'ahu man yughanni lahu. Ya zo Bagadaza akan hanya tunda suka taho yana tafa da bayi 'yan mata wanda aikin su kawai da aka yi da zango za a kafa goge ko su ci gaba da mai kiɗa yana saurari. Yadda ka san mutane suna yanzu a motocinsu, wani daga nan Zariya za shi Sakkwato, in ya sa kiɗa daga nan har Sakkwato kiɗa zai saurara, daga nan har Iko, daga nan har Shagamu, ba zai fasa ji ba ko kuma sai gan shi ustazi ne, wataƙila ma Alaramma ne ma da can Alƙur'ani. To irin wannan ne kana mula'an bi sama'il gina. Haka Ibnu Abdul Barr ya bada labari, haka kuma Imam Zahabi shi ma ya kaito a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Yace sai Zahabi yake cewa wa yu'addu awwalu man alima al-ghina'a min ahli al-muru'ati bil Madina. Ana lissafa shi daga cikin mutum na farko wanda ake ganin su da mutunci, wanda ya sakaci har ya koyi wannan kiɗa har yana yi da kanshi. Wato abun ya yaɗu, ya yaɗu tun kamar Maliku, tun Maliku na cewa ‘'yan iska ne suke yi, tunda Maliku ya riga ya wannan a zamani, ko mun gani shi ya rasu shekara 197, amin da 79. To shi kuma wannan shekara ta 214, kuma ɗalibin Maliku ne wannan, baban shi kuma sa'an Maliku ne. To kaga zamani na ƙara tafiya, abun yana yaɗuwa har sai zama kuma ba ɓarna bane. Kamar yadda haka ɗabi'a mutane suke, idan abu ya zo ɓarna, mutanen banza ne suke, amma mutanen kirki suka ƙyale suka ci gaba da yi, ko aka yi wa'azi ba a daina ba, har sai a wayi gari da mutanen kirki da mutanen banza kowa yana yi. Kuma har sai wanda ya zo ya ce kar a yi, sai a ga kuma shi bai kyauta ba. Ya haka? Yanzu jama'a kalla ka gani, yanzu ku ɗauki wannan matsala. Yanzu wane ne mutumin da bai sauraron kiɗa? Sai wanda Allah ya tsare. Wane ne ya isa ya ce bai sauraron kiɗa? Ko baka saurara ba sai ka ji. To idan wani yanzu yana wa'azi yana cewa sauraron kiɗa babu kyau, to sai a ga bai kyauta ba. Kalli matsalar abin nan, ifa na lihiya, barin gemu. Yanzu sai ka waye gari ka ga babban malami da ake ganin shi mutumin kirki, sai ka gan shi kawai a cikin gemu, ko wani dattijo a cikin mutane, ko ya yi isbali ya saki wando. To don haka yawanci jahilai za su gane ba kyau. Wanda ake ganin su suna barin gemu ba a san su a matsayin malami ba, ana ganin kawai wasu matasa ne masu zafin kai, ko wanda suke wato fanɗararru daga cikin al'ada da sauransu. Asalin waɗanda su ne ƙudwa, su ne abun koyi, to ba sa yi. To haka kuma abun alheri yake idan mutane suka saba da shi, sai zama musu ma al'ada. Kalli kamar saka hijabi yanzu. Saka hijabi da ƴan matan da ke sa hijabi a gari irin Zaria ɗin nan, ai ba su fa ƙirga da ƴan yatsu ba. In ka ɗauki shekara 15 zuwa 20 baya ko ƙasa ma da haka. Amma yanzu kowa sawa take. An ce ma har waɗanda ba musulmai ma suna sakawa. Ƴan ɗariƙa da saboda shedanci ko islamiyya suka yi sai su yi gani, wai dan dai su zama wamtazul yawma, su je sun bambance da kansu da sauran musulmai, amma su ma dole su dawo suna sakawa. To haka abin yake. To baya ga wannan malamin za mu iya ɗaukar wani misali, kamar akwai wani jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib.
Abdullahi ibn Ja'far kaga Ahlul Bait. Wannan kuma yana da hadisi a cikin al-kutubus sita gaba ɗayan su, malami ne shi ma. Shi ma haka Zahabi yake cewa wa kana mimman yastami'u ila al-gina ala madhhabi ahli al-Madina. Shi ma ya kasance yana ɗan jin kiɗa haka, ana rausaya mishi kamar yadda mutanen Madina aka san su. Sunan shi kenan Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib, dan gidan Ja'far ne dan Abu Talib. Haka akwai Ibrahim ibn Sa'ad, Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, wanda jikan sahabi ne shi ma Abdurrahman ibn Auf. Wannan shi yana daga cikin rijal sitta. Kuma gane jama'a, aka ce an ba da labari cewa ya zo ƙasar Bagadaza ya zauna, sai ya zama kana yurakhisu fil gina, yana sassauci akan sauraron waƙa. Dan Yaqub al-Majishun a zauna a falon shi ana yin karatu, a cikin ɗaki kuma bayan shi 'yan mata su kuma suna ta kaɗa ganga da sarewa, kuma ana jiyowa daga cikin ajin a gidan shi. Ibn Ma'in ya ba da wannan labari kan Siyar A'lam an-Nubala, ya ce kunna na'ti Yusufa yuhaddithuna wa jawarihi, 'yan bayan shi kuma fil ghurfatil ukhra, fi ghurfatil ukhra ya'zifna yadribna bil mi'zaf, suna kada gogi da sarewa a cikin gidan malamai jama'a, ba tun yau aka fara ba. To kaga duk waɗannan Maliku shi ya musu kuɗin goro ba, ya ce waɗannan masu yin wannan duka mutanen banza ne. Amma dole za a ce to wasu mutanen kirki ne, amma banzanci ya shiga cikin kirkinsu. Ko mun gani? Allah shi kyauta. To shine abin yayi yawa yayi yawa a zamanin Bani Umayya, har aka samu wani daga cikin sarakunan Bani Umayya kamar Umar ɗan Abdul Aziz, sai da ya kafa doka ya hana, ya kafa doka mai tsanani, duk wanda aka same shi yana yi sai ya sa an mishi bulala. An yi wa mutane da dama ta'aziri akan haka. Wasu sarakuna ne, wasu 'yan siyasa ne manya, wasu attajirai, sai su tara yadda ka san ana yin club, kowa kawai sai ya gayyatar jama'a a zo cikin gidan shi a yi till down, a kwana ana kiɗa. To shine akwai wani daga cikin su ɗan sarauta ne, sunan shi Yazid an-Naqis. Wata rana sai yake musu nasiha, ana taro kamar na siyasa haka, yake cewa ya Bani Umayya, iyyakum wal ghina. Yace a hirɗin ku guje wannan sauran kiɗa da kuke yi, fa innahu yanqusul haya, yana naƙasa kunya da mutuncinka. Yace wa yazidu shahwa, yana ƙara ta da ƙarfin sha'awa, wa yahdimul muru'a, kuma yana zubar da mutunci, wa yanubu anil khamr, kuma matsayinsa ɗaya da giya, yana kauda abin nan hankalin mutum. Yace in ya zama dole sai kun yi, to ku daina cakuɗe ɗaya da maza da mata, domin abin haka ake yi a cakuɗe, ga 'yan matan suna yi, su kuma attajiran duk suna zazzaune sun kikishin gida akan kujeru suna ta shan abin maye. To in dare dare Allah kaɗai sa abin da zai faru. Yadda kaga ana yin party till down, wala haka suke yin shi a wancan zamani. Kuma ga malamai suna ta wa'azi. Shine wata rana Abdullahi dan Umar, kamar yadda Imam Abu Dawud ya rawaito, ya wuce daga abin nan Nafi Maula Umar, ya ce wata rana Umar, Abdullahi dan Umar ya wuce, sai ya ji a wani gida ana yin kiɗa, sai ya sa hannun shi ya toshe kunnen shi, sai ya ce wa Nafi, toshe kunnenka. Da ya toshe, ce kana jin wani abu? Ya ce to mu wuce. Haka suka toshe kunnen sannan suka wuce. Sannan ya ce musu na taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji irin wannan kiɗan, haka ya toshe kunnen sa. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud. To kaji yadda salaf suke sun ji kiɗa. To mun yanzu sai dai ka je asibiti tun farko kawai a sa maka wani abu wanda ya toshe gaba ɗaya.
Kullum a toshe kake, in ba haka ba sai dai ka zauna a cikin gidanku. Irin wannan jama'a, za mu zo mu yi ishara zuwa ga wasu masajir da za ka je ka samu bayanai da labarai akan irin wannan, sai ka sha mamaki. Wata fitina ce da ta game gari gaba ɗaya. To tun ana yin ta a haka a sunan an san ɓarna ce ake yi, to kuma sai aka ɗauko ta aka ce addini ce. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake martani cewa waɗanda ma suke yi ɗin, su waɗannan ba su ce addini ba, su ne wata al'ada ce da suka saba da ita suke yi, kuma suka jarabtu, kuma ba su ce addini ba. Ku kuma yanzu sufaye kuka ce ai addini ganga Allah ce, wanda ma yayi mustahabbi ne. Kaga kun tsananta barnar ta wuce kimata. Domin da idan mutum yana yi yana jin wal ismu ma haka fi nafsika, yana ɓoyewa, yana ganin barna ce. Yanzu ko zai dinga yi da izza, yana jin cewa addinin Allah yake, kuma har yi wa'azi ya ce ai. Kaga barnar ta wuce wancan. Da shine ci gaba da cewa kattawassu fil ladhati fi ladhati al-mata'i, suna ganin shi halas ne kawai kamar faɗaɗawa game da daɗi na abinci. Duk wanda yake cin abinci mai daɗi, yake morewa, ya ci abin da ran shi ya so, ba wanda ya taɓa cewa yin haka sunna ne, amma yana ganin halas ne. Ko cewa qul man harama zinata llahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq, iyakace shi kenan. Shi ya san halas ne, Allah ya halasta, ya samu ta hanya ta halas, sai ya ci. Babu wanda yake tunanin abin da ya karya da shi da safe yau, to wannan abin da ya ci yayi sunna, babu wanda yake wannan tunanin. Ko kuma cewa addini ne, a buƙata ce tashi dan adam, gwargwadon wadatar shi, gwargwadon arzikin shi, gwargwadon kuma irin lifestyle da yake living, irin yanayin rayuwarsa. To iyakacin wannan kenan. Wal mashari, da ababen sha, irin su ga sunan abubuwa iri daban-daban da ake sha, kayan zaƙi da taɓa kalashi da abubuwan abin nan, kayan attajirai da ake sha. Wal malabis, da sutura. Duk wanda ya saka sutura ya saka ne saboda ta halasta, ba wai dan akwai wani abu na sunnanci ko addini a cikin ta ba. Wal masakin, da kuma wuraren zama, gida, wanda duk ya gina gidansa mai kyau. Kuma haka ko kayi kiɗa ka ce kuma kana sa ran samun lada, wa taqarrubi ila Allah, kuma kana so ne wannan ya sa kai kusanci ga Allah, fa hadha la yuqalu an ahadin min salafil ummati wa a'immati. Wannan ba sa cikin musulunci, kamar kiristoci da suke kewaye da musulmai, kullum suna jin abin da musulmai suke karantawa, su kansu zaka ga suna inkarin wannan abu, suna cewa to amma dai wannan ba addinin musulunci ba, ya fi kama da suna sa addini. Ina jin kowa a cikin mai taɓa zai wannan labarin. Kaga kenan ba a buƙatar sai an kawo mutum hujja sai cewa wannan abu ba addini ba. Cakuɗaɗɗen maza da mata, yin iface-iface, rawa da waƙa da shaye-shaye da ɓarna iri daban-daban, da kuma a maida abin wai ana.
Mishi at-takbir, ko kuma daga al-ghubar, wato amfani da wato tada ƙura, domin idan suna yin rawa za su dinga buga kafafunsu har ƙura ta tashi a wajen. Duk ana fassara shi da waɗannan fassarorin kamar yadda malamai suke faɗa. Akan wannan abun Shafi ya ce zindiƙanci suke, domin ya ce sun katange mutane daga Alƙur'ani. Maimakon an zauna a majalisi a karanta Alƙur'ani ko a yi wa'azi ko a yi salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a yi tafsiri, sai a tare a yi ta rawa a yi ta kiɗa, sai a yi shekara da shekaru babu wanda ya iya koda jizo amma ko izu guda ba wanda ya iya a cikinsu, amma kuma sun iya waƙoƙi ɗaruruwa. Kamar da kake gani a yanzu, za ka samu wani yana da memory gig mai yawa cike da waƙoƙi, kullum yana sauraron sa dare da rana, amma bai iya ƙur'ani ba. Kaga an katange shi daga barin Alƙur'ani ta hanyar wannan waƙoƙin. Shafi ya ce waɗannan to zindiƙai. Haka aka ruwaito kuma har ila yau daga wato al-Imamul Baihaqi, Allah ya ƙara mashi rahama, ya ce dalilin ƙaurar shi kenan ya bar Bagadaza, saboda wannan abun a zamanin da suke rayuwa ya yi yawa a ƙasar, sai ga ba zai zama a garin ba, ya kama hanya ya koma garinsu. Wa takbir huwa ad-darb bil qadi, ghabbara ay athara gubar. Kaji magana, ya ce at-takbir shine ad-darb bil qadi, buga ganga da sanda. Ghabbara, in aka ce ghabbara ay athara gubara, ya tada kura. Wa huwa alatun min al-alati allati yuqranu bi talhin al-bina. Shi wannan wani abin kiɗa ne wanda ake wato ake gwama shi da rera waƙa, ana rerawa ana kiɗa, ana rerawa ana kiɗa, wasu na rawa, wasu na waƙa, wasu na kiɗa. Wa Shafi'i, malai ya ce kaga Imamu Shafi'i bi kamali aqali, saboda cika hankalinsa, wa imanihi, da imaninsa, alima anna hadha mimma yasuddu al-quluba 'an al-Qur'an. Ya gane cewa wannan abun da ake yi to na daga cikin abun da ke katange mutane daga barin Alqur'ani. Yace kama qad waqa hadha uki wa yu'awwiduha bihi an, yana maye gurbin Alqur'ani a zakatan mutane. Kama qad waqa anna hadha inma yaqsuduhu zindiqun munafiqun, kamar yadda kuma yake faruwa a aikace. Kuma wannan abin shi abin nan Shafi ya gane cewa babu wanda zai nufaci wannan barnar sai munafiki zindiki, min munafiqatil mushrikina, daga cikin munafikan mushrikai, aw sabiina, ko sabi'awa masu bautar aljanu ko mala'iku kenan, wa ahli kitabi, ko kuma kiristoci. Fa innahum humul ladina amaru bi hadha fil asl, waɗannan su ne asalin waɗanda suke ba da umarni su ce ayi wannan abu tun asali. Kama qala Ibn Rawandi. Alai ya ambata a cikin Talbis Iblis, yake cewa al-khabara, ya ambaci wannan labarin bi sanadihi ila al-Hasan ibn Abdul Aziz al-Jarwi wa fihi al-Haram kama ga labarin ga kissa. Qala sami'tu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i yaqulu khallaftu bil Iraq shay'an ahdathathu az-zanadiqa. Na bar wani abu da ake yi a Iraki wanda zindiƙai suka kirkiro shi, yusammuna takbir, yushkiluna bihi an-nas 'ala al-Qur'an, suna shagaltar da mutane daga Al-Qur'ani. Thumma allaka Ibn al-Jawzi bi qawli, sai Ibn al-Jawzi sai ya ta'aliki ya ce wa qad zakara Abu Mansur al-Azhari, malamin lugha Abu Mansur al-Azhari ya ba da labari yake cewa al-mughabbira qaumun yughabbiruna dhikrallahi bi du'a'i wa tadarrui. Wasu mutane ne waɗanda suke cakuɗa wato roƙon Allah da rankwafawa zuwa gare shi, suna yin rawa, suna dambe. Wa qad sammu, an sa musu wannan, wa qad sammu ma yaqribuna bihi min ash-shi'ri fi dhikrillahi azza wa jalla takbira. Abinda suke yi na waƙa da rawa su suke ci mashi at-takbir. Ka annahu idza shahaduha bil alhani tarabu wa raqasu. Yace kamar yadda an yake idan suka ga ana yin wannan waƙa.
Nas anil fani min ad-dunya wa targhibihim fil akhirah. Ana ce musu mughabbira saboda suna ƙoƙarin wato tsoratar da mutane daga biye ma abun duniya mai karewa da kuma wato ƙoƙarin sa mutane kwaɗayin lahira. Wannan ne duk maganganu na malaman lugha dan bayani akan shi kanshi lafazin. Sai kuma da ya ce qala ibn Rawandi ɗin nan, ya ce huwa Abul Husayn Ahmad ibn Yahya ibn Ishaq ar-Rawandi aw ibn Rawandi, wa yuqalu ibn ar-Ruwaydi bin Ruwaynadi, zindiqun mulhid. Yace wani zindiki ne karkatacce. Kana awwalan min mutakallimin mu'tazila, da dan ilmul kalami ne ba mu'tazili. Wa nusibat ilayhi firqatun minhum.